Magana ta akan ɗan wahalan nan ne mai suna Isa ai Isa. Ina zaune ban san shi ba, ban da wata alaka da shi, ya mun magana ta WhatsApp. Suna na Isa ai Isa. Na ce, "Ya kake?" Kaza kaza. Da Allah aiki nake so in baka. Na ce, "To, ina sauraron ka, aikin me?" Akwai wata ana ce mata Lubuna wane ne mai cika. Dan Allah ita nake so ka kafe ka zazzagan mun, saboda kaza yayi kaza, kaza yayi kaza, tana maganganu akan maza, kuma yanzu haka mijinta ma hurgo ta yake daga gidan sama, mamanta tana ƙasar Egypt ne ko ina ne, an yanke mata nono. Wasu labarai da bani da alaka da su, ba su da kai ba su da gindi. Da kansa ya yanke price saboda ya rena ni. Zan baka 200,000. Na ce ba matsala, ai nambar da muke magana da kai OPay ce. Ya saka 200,000. Bayan kwana 3, ran da ya magana ba bai da kuɗin, sai da ya tafi ya je ya nemo kwana 3 kafin ya turo. Kuma duk ba don wani abu, saboda yana so in je in ci mutuncin wata. Maganganun da yarinyar take akan maza ne, kuma wallahi maza ne take magana akan su, tsinannin maza. Akwai maganganunta da dama gaskiya ne, amma kurakurai ya fi yawa a ciki. Amma mazan da take magana akai maza irin ka ne, matsiyaci, maza tsinannu irin ka. Ya bani kuɗi in yi bidiyo in zagi wani, sai na ga raini ne. Kamar ni saboda ka rena ni ka yanke mun price, ka kiran ka ban 200,000 don in je in ci mutuncin wani, saboda ka ɗauke ni kare. Ban yi bidiyo ba, ya dinga mun magana, na ki kula shi, saboda ni tsari na haka yake. Duk wanda ya kiran a social media ya ce zai ban kuɗi in zagi wani, zan karɓi kuɗin kuma ba zan ba, kuma in ka matsa mu in ci durin uwarka kai da ka bani kuɗin. So wannan bidiyon 200,000 ka nake maka. Isa Isa, a matsayin ka na wanda ka fara girma, ya kamata ka yi hankali. Ka dinga ba mutane kuɗi don su ci mutuncin wani, ko dan ka je ka neme shi da fasikanci, ko ka je ka neme shi da wani abu, ko kuma a'a kana son ku yi wata alaka baka samu dama ba, ko kuma wani abun da ba zan ce gashi ba. Bai kamata cin mutuncin mutum ya zama wai har kana iya ɗaukan kuɗi ka bayar wai aje a ci mutuncin wani ba. Wanda yarinyar duk abin da take yi tsakaninta da Allah ne. In ta mutu za ta samu sakamako, ko mai kyau ko mara kyau. Haka wannan duniya take. Mu ma abin da muke mai kyau Allah zai ba mu lada, inda muke da kuskure mun san hukuncin da Allah ya tanadar akan kuskuren mu, in dai muka tuba mu daina ba. Kuma magana take akan maza tsinannu, tana magana akan maza irin ka ne. Na ki maka bidiyo, ka samu wasu almajirai yan wahala kana babba su kuɗi, sun je wai suna bidiyo suna zagi na. Ni fa mara kunya ne kuma dan iska ne ni. Duk abin da zaka iya sa wani ya kafe ni ya faɗa mun dan damfara na cuce ka, ni ma zan iya kafa kaina in gaya wa kaina, ba mutunci ba ne da ni. So ka fita sabgata. Kuɗi kuma da ka bayar in maka bidiyo, ga bidiyon ka na maka. Wannan shine aikin ka na maka. Ka ce in zagi wannan baiwa Allah, in ce mata tsinanniya ce. Ina da voice note ɗinka duka, amma ni ba ɗabi'a ta bace in ɗauko murya wani ina kawowa wai dan in kare kaina ko kuma in aibata ka. Amma ka gane abin da kake ba ɗabi'a bace kuma kuskure ne. Ina kira ga 'yan midiya, duk uban da ya kira ka ya baka kuɗi ya ce ka je ka ci mutuncin wani, ka karɓi kuɗin kuma kar ka yi. In kuma ya matsa ka ci uwarsa. Haka kwanan nan wani jaki daga Nijar ne ko daga ina ya kira ni wai dan sun rabu da matar shi, wai in je in kafe ta in yi magana in ce kaza in ce kaza. Na karɓi kuɗi na ƙi, yana nan he zagi yake, ubanku ya ci durin uwarsa. Ka fita sabgata, kuɗinka kuma an riga an maka aikin ga gashi nan. Ka ce in zagi Lubuna, to Lubuna gashi nan, wannan ya ce in zage ki in ce kin yi kaza, maganganun ma babu daɗin ji, magana ɓatanci. Na ce masa har abin da baka sa ni in faɗa ba ma zan faɗa. To wannan maganar da nake ita ce abin da baka sa ni in faɗa ba, gashi ina faɗa. Lubuna, wannan ya ce in zage ki, in miki zagin cin kaca, in miki wulakanci, in aibata ki. Ya nemo 200,000 da ƙyar, kwana 3 yana nemo kuɗin saboda in ci mutuncinki. To ga bidiyon ka an maka. Wannan mai suna Isa ai Isa ya ce in faɗa a bidiyo na, ya mun voice note ya turo min, ya ce in ce ita wanda yarinya Lubuna mijinta yana dukanta kuma yana hurgota daga kan gidan sama. Ina da voice note amma ba zan kawo social media ba saboda babu kyau. Ban ma yi ne masa wannan bidiyon ba, amma ya fara kai ƙara ne yana korafin cewa ya ba da kuɗi ba a masa aikinsa ba, kuma bidiyo ɗaya muka yi da shi. So amma wannan bidiyon ina masa gyara ne. Eh, gyara. Bidiyo ɗaya muka yi da kai a 200,000 ka na maka ɗazu, yanzu ga na biyu, wannan gyara nake maka, ala koro kasuwa. Ya ce in ce mijin Lubuna na dukanta kuma yana hurgota a gidan sama. Da Allah jama'a, me kuke expecting zai fito daga bakin matar da mijinta ke iya ɗaukan ice ya dake ta kuma ya hurgota daga gidan sama? Ba zama masu adalci ba, kuma na zo ina ba Lubuna kariya ba ne. Ka yadda dukanta ake yi kuma ana hurgota daga gidan sama, sannan kake expecting kuma ta zo ta kafa kyamara ta ringa magana tana yaban maza, tana magana akan maza irin ka ne. Duk namijin da zai iya daga hannu ya daki mace ko ya hurgota daga gidan sama, wannan bai ma samu tarbiyya ba ne kuma bai san darajar ƴa mace ba. Amma in ka yadda mace ce ta haife ka, ba za ka iya samun matarka da ka je ka tsuguna a gaban iyayenta ka nemi aurenta ka dake ta ka hurgota daga gidan sama ba. Sannan Isa Isa, ka sa mutane suna zagi na, kana fada akan a TikTok. Da na je page ka ban taba ganin ka kafa wani kana zagin shi ba, sai mu da ka raina mu, ka ɗauke mu karnuka, ka ɗauka ba mu san abin da muke ba, sai ka ɗauko kuɗi ka ba mutum ka ce wai ya je ya ci mutuncin wani, wanda kana da account ɗin nan kai ba za ka iya cin mutuncin da kanka ba saboda mu ka raina mu.
Kai ba yaro ba ne. Kwanakin baya, ko in ce wasu shekaru, akwai macen da ta fito a media ta faɗi wasu abubuwa daga halayenka, wasu suka dinga ganin ƙarya ne. Amma fa a yanzu na daina kokonto, saboda duk mutumin da zai iya zuwa ya sha wahala ya nemo kuɗin sa ya zo ya baka wai dan ka ci mutuncin wani, wannan ba mutum ba ne. Wannan ba mutum ba ne, kuma ba ɗabi'a bace, kuma ba ɗabi'a bace. Mu kuma ba karnukan wani ba ne da zai ba mu kuɗi dan mu ci mutuncin wani dan durin uwarka. Kamata yayi ka nemo kuɗi ka kawo, ka raba wa malamai, ka ce a je a yi ma wannan yarinyar nasiha, a fahimtar da ita abin da ba fahimta ba. Amma mu za ka zo ka ba kuɗi ka ce mu ci mutuncin wani? Wannan bidiyon na maka ala koro ne, bidiyo huɗu zan maka kyauta ma, kyauta. Yaran da kake sawa suke zagi na ba sa'o'i na ba ne, ni ba sa'ansu ba ne. Na fi ƙarfin in zo in kafa yaro ina magana a kansa. Kai ne daidai ni, ka gane wannan, ni ba sa'ansu ba ne. Banda an mun sharing ma ban san suna yi ba, dan ba wanda nake following. Ɗayan ma daga cikin sinadari da blocking ɗinsa, wani ne ya ciro bidiyon ya tura mun, banda lokacin sa. In na wuce waje na wuce. Wallahi tallahi ka kiyaye da kuma ka a'a, ba za ka iya wasan nan ba. Ka dakatar haka, ba za ka iya ba. Kuma bidiyon ka gashi na maka ɗaya, ka ce na ma biyu. In kana buƙatar ƙari ma sa su ci gaba da zagi na, zan maka wata.